Allah ya ce wala tadabaru, kada ku juya ma junanku baya. Juya ma juna baya wani mataki ne na gaba da ƙiyayya, wanda ƙiyayya ke aiwar da shi. Idan kana ƙin mutum, shi ke sa da ka gani sai ka juya, shi ma ya ganka sai ya juya, musamman masu gaba. Da an haɗu ba maki ma in ya tsinko ka saboda tsananin kana ba shi haushi ko hanya bai haɗa da kai sai ya sha kwana. Ka juya baya, shi ma ya juya baya, wannan baya halatta, haramun. Musulmi biyu baya halatta su yi gaba duk matsalar ta shiga tsakaninsu saboda kwana 3, haramun. Me ake nufi da gaba? Shi ne a kai matakin da ko sallama ba ku yi. Wani lokacin ka bincika me yasa wani da wani ke gaba, mace ce ta haɗa su. Me yasa da wani ke gaba? Parti, faɗa parti, faɗa siyasa ce. Me yasa wani da wani ke gaba? Faɗa ƙungiya ita gaba su. Ko me yasa suke gaba? Wani al'amarin duniya. Yanzu in ba jahilci ba, mi zai sa a ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi hajji, ka karanta Qur'ani, amma duk a ce an dakatar da su ba za a karɓa ba saboda kana gaba da wani? Sai ga mutum yana shi ne masu farko, amma kuma yana gaba. A zo Allah yana gafarta ma bayi, sai ya ce da wani da wani ba zan gafarta musu saboda suna gaba, sai sun shirya. Sai ga mutum ya ɗaukan makan shi ba. Shi yasa annabi ce idan mutum biyu na gaba, wanda ya yi ɗaya a wajen Allah daga cikinsu shi ne wanda ya ware wa ɗan uwan shi sallama. Bayan ba a ji daɗin nan ba, ya ɓata ma da ka ɓata da in ko haɗu sai ka riga yi mishi sallama, to a wajen Allah ka yi shi. To wani kuma sai ka yi mai sallama sai ya banza da kai. Gobe ka yi mai ya banza da kai, banda gobe ya ban sai ka ba shi da cewa to duba rini ya yi yawa haka. Ka yi mai sallama ɗan ya hika, kabilar shi ba ta hita ka ba, hika a sudu ba, bai hika koyi kai ma, to sai ka kumbura, sai ka ce to daga nan har kiyama kai ma ba za ka share ba. To shi dan ya samu abin da yake so. Kada ka manta, idan kai mai sallama bai karɓa ba, mala'iku za su karɓa. Da shi da mala'iku ne wani. Sannan kai ba dan shi kake yi ba, dan ka tsira a wajen Allah kake yi. Kiran me ya sha maka kai? Me ya sha maka kai? Da haka bai kamata a ce mutum ka tsaya kana bata lokacin kana gaba da mutane. Ni wallahi na aza mutane an yi waye wanda yanzu an bar gaba, shi har yanzu ana yi. Na aza an waye an ci gaba an manta da zance, shi har yanzu ana yi. Wai sai kaga wa da ƙare ko ya da ƙauna ko kishiyoyi biyu ko ɗiyan uba guda, sai a ce suna kyamar juna, suna gaba.